Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Wai wace illa watsi da sha'anin tsarin investment ya haifar ma jihar Zamfara, kuma ina ma opportunities ɗin suke yanzu? Yanzu kamin mu je hutu ka ba da misali na tsarin Zakareb. So ire-iren su muna da irin shirin ZAFA, muna da kamfanin taki, muna da tsare-tsare da dama waɗanda su kaɗai sun isa su riƙe jihar Zamfara. A tsarin noman shinkafa da muke a jihar Zamfara, Bakalori kawai na sha faɗa ya kamata a ce tana iya riƙe jihar Zamfara. In ka cire tsarin Bakalori, wani investment plan muke da shi ga ɓangaren sha'anin noman ƙwarya? Ka je ƙasar Gumi ka gani. Duk arewa maso yamma ba jihar da ta kai jihar Zamfara noman rake da ake yi. To amma duk waɗannan abubuwan mun bar su hannun talaka, nan aka fara su nan ake ƙare su. Yanzu waɗanne opportunities muke da su waɗanda suka danganci sha'anin harkar investment?
Kamar yadda na gaya maka, in ka ɗauki shi wannan kundin tsari na budget, za ka ga duk su waɗannan revenue generating agencies ɗin nan an yi listing ɗinsu, kuma duk kasafin da za a yi na kowace shekara za ka ga suna nan ana zubo su, sai dai ba su haifar da shi revenue ɗin da ya kamata a ce sun haifar.
Na.
To in ka za ka ga akwai kamar ita Zakareb da na baka misali da ita, akwai su Housing Corporation, akwai su Mass Transit.
Muna da mass transit. Misali.
Mass transit kawai in ka ɗauka yanzu ka je ka bincika ka ga irin tsarin da Katsina State ta hito da shi. Bayan su ka kusan su ka sai ma kansu yanzu motoci,
Suka sai ma kansu motoci kuma su yi saving kuɗi ma gwamnati,
su yi saving kuɗi, su biya ma'aikatansu, su yi maintaining motocin nan, kuma har su ba gwamnati wani abu.
kuma su samu gwamnati kuɗi,
Zamfara State Housing Corporation tana iya ba da kusan irin wannan in an aza ta bisa ga tsarin da za ta generating kuɗin kuma har ta ba gwamnati wani kaso. Akwai ire-iren su da dama.
Kamfanin takin.
Kamfanin taki, Legacy Newspaper, ba akwai su Zamfara Printing
Damun ga tana a kantin daji.
ga sunan. To su ɗin kansu sai a tsaya a yi overhauling ɗinsu, misali menene suka buƙata. Kamar yanzu ita Zamfara fertilizer blending plant, tun sa'ad da an kirkira ta za ka ga kila wasu machines ɗin ma sun zama outdated, sun ba magana faɗaɗa ta aka yi ba.
Yanzu zan ma iya tunawa, zan iya tunawa lokacin Shema, duk township road na Katsina kamfanin jiha mallakar gwamnatin jiha Kasaroma na aiki. Maimakon ka ware biliyan 10 ka ba da hanya, sai ka ware kuɗi 'yan ƙalilan da ma'aikatanka na ma'aikatar kuɗi kuma su zo su yi mana tituna cikin gari.
To,
Yanzu na ji ba mu da road maintenance agency namu mallakar jiha jiha, in ma akwai shi ni dai ban ma taɓa jin labarin shi. Amma ka dibi irin Katsina, sukan je har wasu jihohi su samu aiki. Kamfani na hanya mallakar Katsina su yi hanyoyi wasu jihohi kuma a biya kuɗi ga akawun ɗin gwamnati.
kuma su ba jiha kuɗi. To So ire-iren abubuwan da muke magana kenan.
Na.
Akwai su. Kayan magana kamar ZAPA. ZAPA ita kanta, in ka tsaya ka ga ka dubi yadda an ka tsara ta, za ka san ni za ka tabbatar da niyyar mai kyau ce, amma irin yadda an ka tafiyar da tsarin, to ba tsarin da za a aza bisa ga irin wannan turba kuma ya ɗore. Abu ne wanda ya shahi ka ce a ba su suka da ake ba ƙungiyoyi da mutane misali. Da dama wasu da za su anshi bashin nan za su ansa ba tare da niyyar biya ba. To akwai tsari wanda da a ce misali ne shi an kabi, to za a iya samun kuɗin nan su dawo kuma hat ya ba jiha wani abun da za ta ƙara da ta tafiyar da abin da ya shahi gudanar da mulki, governance na jihar misali.
Na. To yanzu ya kake gani za mu iya rage yawan kuɗaɗen da muke kashewa wajen running gwamnati, abinda muke kira cost na governance generally? Yanzu sai ka duba ka ga misali, idan ka dibi convoy na gwamna, tsakanin motoci, fueling ɗinsu, biyan allowance na direbobinsu da ma'aikatan da suke cikin convoy nan, ka auna nawa gwamnati za ta iya kashewa in gwamna ya shiga huɗu Abuja, hotel ɗinsu, abincinsu. Ana magana ma gwamna wanda ka taya Abuja by road. In ka zo ka dibi, sai ka ga yanzu gwamnati ta ɗauki tallafi na miliyan 10 misali, ko kuma za a je a yi aikin miliyan 10, amma su wanda za su aiwatar da aikin kila sai sun kashe miliyan 3 ko 4 ciki. So ta yaya za a tayar da shugabanci inda za ka ga kuɗin tafiyar da shugabancin ya sun yi yawa kuma sun yi tasiri bisa ga abin da shugabanci yake hayarwa?
To shi magana ce ta a koma masu shi farhaɗo da hanyoyin da za a ƙara samun kuɗaɗen shiga waɗanda muke da su yanzu, a gaya za a yi a farhaɗo da su, a kuma tsaya a yi tunanin wasu da za su sababbi waɗanda za su haifar da kuɗaɗen nan na shiga. Kamar yanzu wannan ZAGIS da muke da ita tana iya ba gwamnatin jiha abun da baka tunani, abin da ya shahi certificates da yake bayarwa da sauransu.
Da ground rent da
Ina magana da wani abokina, ina ga tun lokacin Abdulaziz ya nemi certificate, amma buga certificate din har bashi an yi, amma sai ya zama na an samu dan kuskure. Kuskuren da an ka samu shine wurin nashi commercial a wuri ne, amma ga certificate din sai an ka sa residential.
Residential, sorry.
A koma kawai a gyara a bashi. Har yanzu magana a kai, har bisa ga yau muna magana da shi misali.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu online. Tiryan tiryan program mu online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiriya ya armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Thunder Blowers Online